Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 183. Yadda Lion yake akan kishi, haka ita ma Jahan take da kishi, haka Gwaggo ma take da kishi. Ita Jahan abin da ya sa wani lokacin ɗabi'unta suke kasan kamanceceniya da Lion, saboda wasu halaye na Gwaggo da ta ɗauko. Shi kuma Lion gadon halayen Gwaggon ma mai gaba ɗaya yayi a cikin jikinsa yake. Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe mata zuciya. Haushin Arif ɗin ma gaba ɗaya take ji. Cikin tsawa ta ce, "Ni ka sake ni." Yadda ta ɗaga mishi tsawon abin ya ƙona mishi rai, sai ya sanya hannu ya damƙo wuyarta. Cikin fushi shi ma ya daka mata tsawa tare da fara magana cikin ɓacin rai. "Ni sa'an wasan ki ne? Ni har zaki daka wa tsawa haka? Kuma ina yi miki magana kina ce min ke tafiya zaki. To na saki wuyar taki. Ki tafi in gani. Ko motsi ma ki sake yi in gani." Ya kai ƙarshen magana tare da zame hannunsa daga wuyar. Kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro ta saki tare da komawa ta kwanta. Zuciyarta zafi yake mata kamar an ɗora shi a saman garwashin wuta. Kasancewar shi Arif na daban ne, yana da zuciya kuma ya san ya kamata, ya iya rarrashi, ya san cewa yanzu shine ya yi mata laifi, ya san cewa tana son shi ne yasa take kishin sa, idan ba ta son shi ba za ta yi kishi ba. A yanzu dai shine ya yi mata laifi. Tun farko ma me yasa zai ɗauki kiran waya suna tare? Ai daidai lokacin ta ne, don haka ya shiga haƙƙinta, shi ya ja ko ma me ya faru. Yana da dogon tunani, ya san ya kamata. A hankali ya matso kusa da ita, ta bashi baya tana ta murza kuka. Wata ta kira shi da baby a gabanta, bata ma san wace ce ba, amma take irin wannan kishi. Shi kansa bai san wace ce ba, kila His Excellency ne ya bata lambar sa, dan tsohon nan ya iya haɗa aure. Tallabo ta yayi da hannayensa duka biyu sannan ya ɗago ta da kyau zuwa saman ƙirjinsa. Rungume ta sosai yayi kafin ya kai hannu ya kunna lamp da ke saman bedside drawer. Nan take haske ya gauraya wajen gadon nasu. Cikin nutsuwa ya fara magana. "I'm so sorry my baby, na san na yi laifi amma ki yi haƙuri." Kamar ba da ita yake yi ba ta share shi, ta ci gaba da zuba kukanta. Fuskar shi ya matso dab da fuskanta yana rarrashinta, yana yi yana ɗan bubbuga bayanta. Turo baki ta yi tare da ɗan ture shi kaɗan, cikin ƙuncin zuciya ta ce, "Ni ba na so, ka rabu da ni. Ka je ka yi wayar ka, bebinka tana jiran ka." Bata gama rufe baki ba aka sake kiran wayar. Guntun tsaki ya ja tare da kai hannu ya ɗauko wayar. Picking call ɗin ya yi tare da sanya wayar a hands free. Cikin faɗa ya tambayi yarinyar wace ce ita. Kamar yadda ya yi hasashe ne, His Excellency ne ya bata number. Jikarsa ce, yana son ta auri ɗaya daga cikin triplet. Wani ya daka mata da babbar murya akan idan ta kuskura ta sake kiran lambarsa to sai na lahira ya fi ta jin daɗi. Yanzu haka kawai ta sanya ran matarsa farin cikinsa ya ɓaci. Akan hakan ma ba zai ƙyale ta ba, sai ta yi zaman prison ko na shekara ɗaya ne don ɓata wa Jahan rai da ta yi. Cikin ɓacin rai sosai ya yi magana yana gama kora mata jawabi ba tare da ya jira amsar ta ba ya katse kiran ta kuma da kashe wayar. Ransa ya ɓaci sosai, yana tunanin irin ruwan bala'in da zai surfa His Excellency. Akan me zai rinƙa ba wa 'yan mata lambarsa? Su sun ce mashi ya nema musu matan aure ne? Me yasa baya ba da lambar Lion ko Asif sai dai lambarsa shi kaɗai? Wato shi His Excellency ya raina wayo ko? To wallahi zai yi maganin sa ne. Ganin ransa ya ɓaci sosai ne kuma ta ji duk abin da ya faru a tsakaninsu da yarinya. Da hands free ya sanya wayar, hakan ya sa ta koma ta kwanta jikinsa, cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri." Sai a lokacin ya dawo da kallonsa kanta. Nanno ya ajiyar zuciya ya sauke tare da ƙara rungume ta da kyau. "My baby, ki daina saurin yin fushi haka mana. Kin san fa ni ke kaɗai nake so." Girgiza mishi kai ta yi tare da cewa, "Ni ba zan daina yin fushi ba in dai za ka rinƙa magana da mata." Haɓarta ya ɗago yana faɗin, "Idan da ni mai kula mata ne, da a yanzu mata sun fi dubu, ke kaɗai ce kika yi min a rayuwata. Bayan ke ban ga wata ba, rigimammiya." Gyara mata kwanciya ya kashe bedside lamp ɗin, ya ƙara gudun AC ya ja musu bargo. Ba daɗewa bacci ya yi awon gaba da su. A ɓangaren Anaya kuwa, time da ta fito daga cikin bedroom ɗin Gwaggo kai tsaye wajen Mark ta nufa. Baya kicin time ɗin ta haka sai ta fito waje harabar gidan. Tafiya ta fara yi tana waige-waige. Ta wajen pool na gidan ta nufa, can ta hango shi shi da Alex a wajen pool suna zaune saman ɗaya daga cikin kujerun wajen. Da sauri ta ƙarasa wajen, da yake bata san cewa Alex uncle ɗinta ƙanin daddynta ba ne, sai tana zuwa ta faɗa jikin Mark ɗin. Shi ma Alex ɗin bai san cewa 'yar yayansa bace, ya ɗauka ma matar Mark ɗin ce ko dai wata makusanciyarsa, tunda ba su gama sanin juna da Mark ɗin ba, bai san abubuwansa da kuma jama'arsa ba, don haka sai ya bi su da idanu. Cikin shagwaɓa ta ce, "Na yi kewarka sosai." Shafa fuskanta ya yi tare da ɗan sumbatar kumatunta. Sai kallonta Alex ɗin yake, tabbas ta yi mishi kama da Barista Noret. Dan daddyn Rimsha da daddyn Anayar duk da Barista Noret suke kama. Anaya da Jahan kuma suke yin kama da mahaifan nasu. Dole a samu kamannin Barista Noret a fuskar Anaya da Jahan. Kamar zai tambayi Mark ɗin wace ce, sai kuma ya fasa dan ya gaji da shagwaɓar Anayar ma, sai ya miƙe ya ba su waje abinsa. Haka suka murji soyayyarsu san ransu, sai zuba shagwaɓa take yi, shi kuma yana biye mata. Shi kuwa Asif da ƙyar ya samu barci ta yi awon gaba da shi, yana kewar heartbeat ɗinsa, har wani zazzaɓin zafi yake ji yana rufe shi. A haka dai barci ya ɗauke shi. Ummin Nawid ‘yan uwanta na Katsina sun zo sun ɗauke ta don sun samu labarin rasuwar Dr. Nawid. After one day, haɗe suke gaba ɗaya a falo. A yau ne su Lion suka shirya tafiya daular mutuwa. Suna hira a falon na bankwana da ‘yan uwansu. Gwaggo ce ta ce da Lion, "Amma Saif, ba da Rimsha za ku tafi ba? Na ga ita kaɗai ta san hanya ai."
Kai kallonsa kanta yayi tana kwance a saman cinyar dadinta. Shi ba don hanyar ma yasa yake son tafiya da ita ba, saboda su Josephine yasa yake son tafiya da ita. Baya son barinta a nan don kada su Josephine su yi mata wani abu. Hankalinsa zai fi kwanciya idan ya tafi tare da ita. Ya mama, da ita zan tafi. Bai gama rufe baki ba ta zuba da ihu tare da miƙiya tana faɗin, wallahi ni ba zan je daular mutuwa ba. In dai akan daular mutuwa ne, to wallahi sai dai mu ɓata da Yaya Saif ɗin, kowa ya kama gabansa. Ni sai dai idan gawa ta za a mayar, amma da ƙafata wallahi ba zan je ba. Na shiga uku. Wayyo Daddy na, kashe ni kawai gwaggo take so a je a yi. Ila ta gaji da ganina ne a duniya. Daddy, ka gaya mata kai kana sona tunda ita ta daina sona. Mummy, dama na san ke kin fi kowa sona, ki gaya musu kada su taɓa miki da yarki. Ta kai ƙarshen maganar ta tare da watsa a guje ta cikin bedroom ɗinsu, sai kuka take yi. Shiru falon yayi, babu wanda bai tausaya mata ba. Har shi kansa Lion ɗin ya tausaya mata. Miƙe Arif ya bi bayan ta zuwa cikin ɗakin, su kuma suka ci gaba da tattaunawa. Yana shiga ya same ta kwance a saman gado. Ta yi shiru ga hawaye a idanunta. Sai tunanin yadda ta baro daular mutuwa take yi. Saman bedside drawer ya zo ya zauna, cikin zolaya ya fara magana. Limsha yar Queen of daular mutuwa fa ta ga Yaya Saif naki, kuma ta ce idan ba shi ba mutuwa za ta yi. Ita shi take so. Queen ɗin kuma ta ce ta kwantar da hankalinta, babu shakka sai ta mallaki Lion ko ana ha maza ha mata. A 100,000 ta miƙe zaune tare da zaro idanunta waje kamar za su faɗi ƙasa. Ko mai ta tuna sai ta zunduma ihu da iya ƙarfinta tana faɗi, ni wallahi babu wanda Yaya Saif zai sake aura, ni kaɗai na ishe shi. Allah ko ma Queen ɗin ce bata isa ta taɓa min shi ba. Ai ba tsoronta nake ji ba, akan shi zan iya yin komai. Shegiyar mata mai baƙar aniya. Wallahi azumi da tsayuwar dare zan yi mata. Dan ta ga Yaya Saif ɗan kyakkyawa na gaske ko baƙar azzaluma, to wallahi Yaya Saif ya fi ƙarfinta, kuma shi baya son aljana. Idan ta sake ma ta kalle shi sai na ƙwaƙule mata idanu. Tana magana tana ihu. Arif me zai yi? Ai yau dariya har da riƙe ciki. Kamar ba yanzu ta gama cewa ita ta daina son Yaya Saif ɗin ba. In dai akan daular mutuwa ne, babu ruwanta da shi, amma daga jin batun zai auri yar Queen har ta mance bala'in da take. Ganin dariyar da yake mata ne yasa ta ƙara tsananta kukan. Tana ƙoƙarin sauka daga gadon. Idanunta suka sauka saman face ɗin Lion yana tsaye a bakin ƙofar shigowa. Wani irin yawon wahala ta haɗiye, nan take ta yi shiru. Dan yadda ta ga fuskarsa babu alamun wasa. Nan take ta haɗa malaman jikinta. Wani irin muguwar harara ya burga a Arif da ke kallon shi yana dariya. A taƙaice ya ce mata, zo ki wuce mu tafi. Ba musu sumi sumi ta sako daga ƙasan saman gadon ta nufe shi. Gaba yayi ta rufa mishi baya, kai tsaye bedroom ɗinsa ya wuce. Cikin jin kunya ta keta jama'an da ke cikin falon ta bisa cikin bedroom ɗinsa. A bakin gado ta isko shi, kusa da shi ta zauna tare da kwanto da kanta. Nisa yayi tare da kai hannunsa yana goge mata guntun hawaye. Me yasa ke son yin kuka? Nurish, ni dan Allah kada ka bari a mayar da ni daular mutuwa. Da kallon sa saman fuskanta yayi. Zuba mata ido yayi na tsawon mintoci da akalla za su kai 5 kafin ya ja dogon numfashi sosai ya fara magana. Zan yi missing ɗinki mai Misha, ba zan tafi da ke ba, kuma babu wanda ya isa ya kai min ke can. Stay with your dad and mom safe, kin ji? Ki kula mana da kanki sosai, don't come out without hijab. Ko wajen mama za ki je? Kin san bana son haka, so be careful, kin ji? Ina son ki from the bottom of my heart. Ya kai ƙarshen magana yana shafa lallausan wuyarta. Nan take ta ji jikinta yayi sanyi. Miƙewa ta yi zaune tare da faɗa a jikinsa. Rungume ta sosai ji yake kamar idan ya tafi ya barta wani abin zai faru da ita. Mai Nurish, ina son ka. Ban taɓa son wani abu a rayuwata ba kamar yadda nake son ka. Ƙara matsayi ta sosai a jikinsa yayi. Rungume ta sosai yayi, sun daɗe a haka. Zan tafi, time ya cika, ki kula sosai my happiness. Ya kai ƙarshen magana tare da miƙewa da ita a jikinsa. Kai tsaye falo ya nufa, har lokacin su Daddy suna zaune suna ta mayar da zantuka. A tsakiyar falon ya sauke ta, kunya kamar za ta shige cikin ƙasa. Shi ko a jikinsa. Kallon gwaggo yayi yana faɗin, mamma ki mana addu'a za mu tafi. Ya kai ƙarshen magana tare da nufar hanyar sauka ƙasa. Gaba ɗaya family suka rufa mishi baya. Gwaggo idanunta sun cika da ƙwalla, ‘'ya'yanta har guda biyu za su tafi daular mutuwa. Waje mafi haɗari da bata taɓa jin biyunsa ba. Ji take kamar ta dakatar da su, sai dai kuma mahaifinta yana a can, tana ƙaunarsa shi ma, dole su je su ɗauko mata shi. Hakan ya sa ta danne. Asif sai kuka yake akan shi gaskiya zai bi su, ba zai yarda su tafi su bar shi ba. Kuma yaya ne sai dai su tafi tare. Da ƙyar Lion ya shawo kansa ya haƙura, suka ce mishi ya zauna ya kula da gwaggo da 'yan gida. Shi kuwa Arif yana can yana haɗa kaya, sam bai sanar da Jahan da shi za su tafi ba. Bayan ya kammala haɗawa ne ya fito waje harabar gidan. A nan ya samu kowa da kowa, kai tsaye cikin mota ya fara nufa. Sai da ya ajiye jakar tasa sannan ya fito. Kusa da gwaggo ya zo, cikin nutsuwa ya ce mata, Mamma be strong please, ki mana addu'a, komai zai yi normal insha Allah. Har lokacin idanunta cike da hawaye. Addu'a ta fara zuba musu babu kama hannun yaro, sai amin kowa yake amsawa. Bayan ta kai ƙarshen addu'a ne, ba zato ba tsammani Jahan ta saki baki tana kallon jama'a. Sai ji ta yi ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Rungume ta sosai yana faɗin, zan tafi my baby, ki kula min da kanki sosai kin ji? Kamar za ta yi kuka ta ce, dama har da kai za a tafi daular mutuwan ne, shine baka gaya min ba. Ƙara matsayi ta sosai a jikinsa yana faɗin, I'm so sorry, mantawa na yi. Dukan wasa ta fara kai mishi.
Ni bana son ka je don bana son wani abin ya same ka, ni dai ka fasa zuwa. Da gaske baki son wani abin ya same ni? Da sauri ta gyaɗa mishi kai. Eh, bana son wani abin mana ya same ka, ni bana son na rabu da kai. To shikenan, ki min addu'a, insha Allah babu abin da zai same mu. Ya kai ƙarshen magana yana mai ƙara matse ta sosai a jikinsa. Da alama sun mance da cewa a gaban family suke, haka suka ci gaba da zuba juna kalaman ƙauna har sai da ya ishe su. Shi kuma Lion yana magana da Gwaggo da kuma Daɗin Rimsha. Bayan sun gama zuba kalaman soyayya ne ya sake ta tare da nufar wajen motar tasu. Sam ya ƙi yarda ya juyo su haɗa idanu da ita don baya son ganin kukanta. Bayan wasu mintoci Lion ya kammala maganarsa da su Gwaggo, sannan ya juyo ya nufi wajen motar. Har Donald ya buɗe mishi ƙofar motar zai shiga. Da gudu Rimsha ta tafi ta faɗa bayansa tana kuka mai tsuma zuciya. Nurish, ni zan bi ka, ba zan iya bari ka tafi kai kaɗai ba, gara mu je tare kawai, gara ko me zai faru ya faru akan idona ina tare da kai, ko mutuwa zan yi na fi son na mutu a hannunka. A hankali ya juyo ya rungume ta, har cikin ransa shi ma baya son rabuwa da ita, rabuwarsu babban ciwo ce a gare shi, ya san zai sha wahala, amma ba shi da zaɓi, dole ne ya bar ta a gida. Haƙiƙa har cikin zuciyarsa yake jin wannan kukan da take rera, amma sam ya kasa yi mata magana. Ganin haka ya sa dadinta ya ƙaraso wajen, hannu ya sa ya karɓe ta daga jikin Lion ɗin. Ihu take yi ba na wasa ba, faɗi take, "Daddy, ka ce ya tafi da ni, bana son ya bar ni, bana son rabuwa da shi." Wucewa ya shiga cikin mota, zuciyarsa na yi mishi zafin rabuwa da ita. Shi kuma Daddy wucewa da ita yayi zuwa wajen su Gwaggo. Yana zuwa Gwaggo ta karɓe ta suka hau rarrashi. Ta ƙi yin shiru, ihu take yi tana faɗin ita wallahi za ta bi mijinta. Da gudu Jahan ta juya ta bar wajen ta koma cikin gida don ba za ta iya ganin tafiyarsu ba. Shi ma Asif da sauri ya bar wajen don ba zai iya jurewa ba. Mark ne ya nufi motar su Lion ɗin don ya ja su tafi airport. Daidai zai buɗe ƙofar motar, Anaya ce ta yi ihu tana faɗin, "Na shiga uku na, dama kai ma da kai za a tafi, wallahi ba zan iya rashin ka ba. Ka dawo, wallahi ba za ka je ba, Rimsha fa ta ce mutuwa ake yi a can." Yau ga ikon Allah, iyaye dai suna ganin tsantsar rashin kunya ta zamanin yanzu. Amma da yake duk jirgi ɗaya ya kwaso su, wato duk jinin Turawa ne, sai zamana ko a jikinsu ba su damu da abin da 'ya'yan nasu suke yi ba. Da gudu Anaya ta tafi wajen Mark ɗin. Ta kuwa yi sa'a daidai lokacin ya juyo domin ya kalle ta. Tana zuwa ta faɗa ƙirjinsa tana kuka. Ita wallahi ba za ta bari ya tafi ba. Shi dai Azharuddin Bature, wato dadinta, baki ya sake yana ganin ikon Allah. A iya saninsa bai taɓa sanin 'yarsa tana soyayya ba. Kwatsam sai ya ganta da wani. Lalle kuwa ya yi sakaci ba kaɗan ba. Ita dai Barista Naurat ko a jikinta daɗi ma ta ji na cewa duk jikokin nata sai auren family suke, zumunci na ƙara ninkuwa. Babu kunya Mark ya rungume ta sosai, ƙasa ƙasa ya fara rarrashin ta. Aikin sauraron sa ta yi, sai kuka take zuba mishi. Dadin Rimsha ne kawai yana ganin abubuwan shine dai ya sake zuwa ya kama Anayar. Dadin ta kam ya kasa motsa daga inda yake, duk yayi la'asar. Mamaki kamar ya kashe shi. Wai a ce kamar su Anaya sun san so? Shi yana matsayin daɗin ta sam bai san da zancen ba. Abin ya bashi mamaki. Sai kallon mominta yake, ita ma shi take kallo don bata san komai ba. Dadin yana karɓar Anayar, Mark ya yi saurin shiga cikin motar. Shi ma zuciyarsa tana yi mishi zafi da ƙuna. Alex ya so ya raka su, Lion ne ya hana shi. Haka motocinsu ya tashi ya bar gidan suka nufi airport. Sai dai kafin su bar gidan sai da Lion ya ja kunnen gateman akan kada ya bari wani ya shiga gidan ko kuma wani ya fita ba tare da ya ba su izini ba. A gaba ɗaya sojoji 12 da suke gidan, sojoji uku Lion ya bar su akan su ci gaba da kula da family, ya tafi da guda tara. Da yake motocin suna shira da uban gudu sosai, cikin ƙanƙanin lokaci suka isa airport ɗin. An gama shirya musu komai, dama tun jiya Lion ya shirya wasu abubuwa da zai buƙata, da haka su ma kawai zuwa za su yi su ɗauki hanya. Ba ɓata lokaci jirgin su ya ɗaga zuwa Enugu State. A gida kuma komawa cikin gida gaba ɗaya family suka yi. A falon sama suka zauna, rarrashin Rimsha da Anaya suka hau yi, da ƙyar suka samu suka yi musu shiru. Ita Rimsha ta tada kai da laps ɗin Gwaggo. Barcin wahala da kewar mijinta ya ɗauke ta. Ita kuma Anaya ta tada kai da laps ɗin Barista Naurat, sai tunanin Mark ɗinta take, tana bin jama'ar falon da kallo. Da dama Jahan already tana barin wajen bedroom ɗinsu ta koma, ta haye saman gado. Ita ma ta murji kuka kamar ba gobe. Daga haka barci ya yi awon gaba da ita cike da tunanin mijinta kuma abokin diramarta. Bayan 'yan kuka sun yi shiru, Barista Naurat ta samu damar nuna masu Abba Alex. Shirin murna suka rungumi ɗan uwansu, duk da cewa Daɗin Rimsha da Daɗin Anaya suna kama sosai da Barista Naurat, amma Alex ya fi su kama da Turawa sosai. Shi ba za ka taɓa cewa Dr. Salman ba ne ma mahaifinsa, saboda shi da su Trump, wato kakan Mark, ya yi kama, da su yake muguwar kama. Duk cikin 'ya'yan Barista babu mai wani irin launin idanu irin na 'yan uwanta. Sai shi Alex ɗin, shi kaɗai ne mai blue eyes irin na su Trump, sai kuma a cikin jikokinta ƙanwar Anaya Zaira, idanunta ash color ne, su ne kawai masu wani launin idanu ta ɓangaren Barista. Dadin Anaya ne ya katse musu hirar da cewa, "Daughter, a ina kika san wannan mutumin da kika riƙe yanzu kina kuka?" Tana daga kwance babu kunya ko ɗigo cikin tsantsar shagwaɓa ta fara magana. "Daddy, Mark ne fa, kuma shi nake so kuma shi ma yana so na. Kullum ma yana yawan ce min na gaya maka yana son kawo maka ziyara." Shi nuna ko in kula bai ɗauki zafi ko kaɗan ba dan wayayyun mutane ne sun kwankwaɗi boko, don haka sai ya ce, "To kin san shi ne? Su waye iyayensa kuma ina yake?"
Turo baki ta yi tana faɗin, "Daddy, duka wannan shi zaka tambaya mana, ni ban san kowa nasa ba bayan mijin Rimsha da yake ogansa, shikenan." Salatin mominta ta sanya tana faɗin, "Yanzu daughter, baki san iyayensa ba, baki san halinsu ba, kawai ke yar soyayya sai kika fara son shi. Wani yaushe ma kika girma ne? Yau ga ikon Allah, ko secondary school fa yanzu kika fara, amma ke zancen son wani." Kuka ta saka musu tana faɗin, "Daddy, baka ga momi ba, yanzu zaki fara ko momi? To ai shi yana da kirki kuma ai kin ga idan ba shi da kirki ba zai zauna a gidan nan ba. Ni momi, dan Allah ki bari mana, ke komai mutum yayi sai kin yi complain, sai ki rinka cewa mutum yarinya. Kullum ba a girma a wajen ki, kullum sai na ci makin sosai a school amma sai ki ce ba na ƙoƙari. Daddy ne kawai yake cewa ina ƙoƙari. Shi yasa fa yanzu zan daina nuna miki papers ɗina. Daddy da ya Feroz kawai zan rinka nunawa." Ta kai ƙarshen maganar tare da riƙewa daga kwanciyar da ta yi, tana turo baki ta sa kai za ta wuce zuwa ɗakin su Rumsha. Daddyn nata ne ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Zo my daughter, rabu da momi, ni na san yana da kirki, yanzu dai zo ki gaya min a ina yake aiki dan na binciko wane ne shi." Ba musu ta nufi daddynta, a jikinsa ta kwanta tana tura baki tana faɗin, "Daddy, kaina yana min ciwo, ni ba zan iya jure Mark ya je wannan waje ba." Dafa kan nata yi tare da fara ce mata, "Sorry." Zaira yar auta tana zaune shiru kusa da daddyn Jerry. Baiwar Allah san bata da rigima, kamar ba yar auta ba ce. A da take babba ta fita yawan rigima. Barista Nora ce ta katse musu zancen da cewa, "Mark dai jika ne ga babban yayanmu, haka jika yake a wajena kamar yadda.